أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أول نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة والأكياس، وبعد. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim. Yasin, Allahu a'lam bi muradihi bihi fihi, a cikin wannan kalma. To Allah shine masanin bi muradihi bihi, da abin nuhi ne wato bihi da wannan kalma. To ma taqaddama, abin da ya gabata, min tafsirul hurufi, na fassara harufa, ya tabbata fi a cikin wannan kalma ta Yasin. Ko kuma idan ba ce abin da ya gabata ya tabbata a cikin wannan harufa. Aw ismun, ko ƙwace Yasin suna ne min asma'i Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin ɗahe wa Yasin min asma'ihi, yana daga cikin sunaye ne. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wal Qur'ani, ina rantsuwa da Qur'ani. Shi kanshi Allah yana rantsuwa da Qur'ani. Shi ko Qur'ani al-hakimu, wanda ya zama hukunci. Ma'ana shi ar-rasulu ya hukuma, yana yin hukunci bi ma fihi, da duk abin da ke cikin shi, min al-ahkam ash-shar'iyya, to ya kana hukunce hukunce na shari'a az-zahiriyya wal batiniyya, da hukunce hukunce na wanda ke cikin Qur'ani wanda suke na zahiri da batini. Allah ce innaka, haƙiƙan kai, laminal mursalina, wallahi kana daga cikin abin aikowa. Aljalilu, Allah a ƙasama ya rance, tabaraka, yayi albarka, wa ta'ala, ya ɗaukaka. Ya rance bi haza alquran, da wannan Qur'ani. To shi wannan Qur'ani shine almuhkam, wanda ya zan abin kyautatawa. Ga inda wato ya kashi shehu itahi. Qur'ani ya tunda aka ce mai alhakim, yana ɗaukar iyaka hakimi. Ma'ana duk abin da wato aka yake gudana cikin Ƙur'ani bai gudana sai bisa hikima ta Allah. Sannan sai kuma duk abin da ya gudana bisa iyaka ga Ƙur'ani ya gudana ne wato iyaka bisa ga abin da wato iyaka wannan abin wato iyaka shine daidai da wato iyaka shi ba a kauce maka. Ya zama wato iyaka kamar yadda ya fasarta shi almuhkami. Ko kuma yana iya ɗaukar alhakimu, wanda ya zama wato iyaka mahukunci. Sai zan shi kan shi Ƙur'ani, ko shi kan shi Muhammad, ko kowane ne wanda ya riƙi Ƙur'ani, wanda yake shi ya hukumu wato ya kabe mafihi, yana hukunci da duk abin da ke cikin Ƙur'ani min al-ahkam shar'iyya, na hukunce hukunce na shari'a, wato az-zahiriyya wal batiniya. Ko al-muhakami, wanda ya za abin kyautatawa an tanaqul. Ƙur'ani ba shi warwarewa iyaka an kyautatar da shi, wato iyaka yayi magana, bayan yayi wannan magana koma yana warware abin da yayi. Wal aib, kuma sannan Ƙur'ani ba shi da aibi ko da wato ya ka saƙon guda ɗaya. Wata gayyaro, kuma sannan iyaka babu canza bi wajahin min al-aujuhi. Bi ajibin nazam, saboda iyaka shawataccen wato iyaka tsari wanda ya zama mai bayar da mamaki, wa badi'il ma'ani, da wato iyaka shataccen ma'anona, wato iyaka shine ƙatacce. Anna Muhammadan, haƙiƙan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lamina rusul, yana daga cikin manzanni. Ma'ana min jumlatul wato mursali, yana daga cikin jumla abin aikowa. Sannan shi kuma ya tabbata ala siraɗin, akan godabe, shine hanya mustaqimin, hanya wadda ta zan daidaita. To wace ce ake ce ma hanya daidaitatta, wadda hanya mustaqimiya? Dariqul anbiya, hanya annabawa. Annabawa hanyar su sun yarda da Allah, sun bar mu Allah komai, ba su jayayya da dukkan lamari aka Allah.
Ko menene wato iyaka sun sakan ma Allah. Babu tadabiri ga harkarsu, babu tahayyiri wato iyaka ga harkarsu, babu tsare-tsare ga harkarsu. Ko menene iyaka an bar ma Allah, babu ja iyaka ga lamarin Allah. Ba ka gani wato iyaka sun yi minti guda suna riƙe da wani a cikin zuciyarsu. Wannan da suke riƙe ga cikin zuciyarsu wato iyaka wanda suke tare da shi ne, koko wanda yake iyaka matansu ne, koko ɗiyansu ne, koko kowane ne. Hatta kafirai da suke jayayya da su, ba suna wai jayayya ba ne akan wannan abin da suke wai sun damu da su ko suna ɓata musu rai, saboda sun bar lamarinsu iyaka ga Allah. Shine hanya na ba haka iyaka rasulu iyaka rayu. Ya ban mu Allah komi, ya saka mu Allah iyaka lamaru ne, ba shi da dabiri, ba shi da tahayyiri, ba shi da komi, ya sallama mu Allah al'amari ne. Kuma duk wanda ya bi wato iyaka yake bin annabi iyaka haka zai rayu. Annabawan da suka zan qablaka kayanka shine at-tauhid, kadaita wa Allah. To shi ko su annaba sun wahada Allah fi jami'i af'alihi, sun wahada Allah fi jami'i sifatihi, sun wahada Allah fi jami'i asma'ihi, sun wahada Allah wato iyaka fi zatihi, sun wahada Allah to wa fi qudusiyatihi wa fi zurriyatihi, duk ko ina sun wahada Allah. Ba za su ga wato iyaka ɗai ba wato iyaka su ce biyu, su ce wannan daban wannan daban. Ba za su ga uku ba su ce wannan daban wannan daban. Ko ina sun yi tauhidi wato iyaka wato na Allah. Haka ar-rasul wato iyaka me ya wahada Allah iyaka to fi jami'i af'alihi. Komai wato iyaka yake gani ya san dai Allah da yake bayyanar da wannan abin bai zai wato iyaka me ya shirka ne ciki ba. Ya wahada Allah fi jami'i sifatihi, ya wahada Allah to iyaka fi jami'i asma'ihi wa fi tajalliyati zatihi, haka nan wa fi zurratihi wa fi qudsiyatihi wa fi zarratihi. Haka ake son mu ma wato iyaka mu zauna mu zan mun wahada Allah a cikin komai nashi. Kan mu ga wato iyaka biyu mu ɗauke su wato iyaka mi daban-daban, kan mu ga uku mu ɗauke su iyaka daban-daban, har ya zuwa komai adadin wato iyaka abu mu wahada Allah iyaka mu ɗauke shi bai iyaka guda. Shine wal huda da kuma wato huda shine hanya annabawa, kuma shine iyaka me annabi ya bi ila qaba qausaini, har ya zuwa annabi sai da ya kai qaba qausaini gurgudan wato iyaka baka guda biyu. Wannan tasniya ce ta taglibi, ƙausu daban wato tsarkiya daban. Amma ya ce har ya zuwa sai da ya kai wato iyaka tsakanin shi wato Allah qaba qausaini, gwargwadon wato iyaka baka guda biyu na kusanci wato iyaka tsakanin shine minal qurbi, shine wato iyaka na kusancin da ya wato iyaka da halara. Au adana, ko ma sai da ya kai mahi kusanci wato iyaka ga Allah, ga halara Allah iyaka sai da ya wato iyaka qausaini abin. Sai ce kal, ya ce kai bal ba haka ba, min kamalul qurbi wato iyaka shine na kamalul qurbi, shine iyaka adana min qausaini, shine mahi wato iyaka kusanci daga wato iyaka me qausaini baka guda biyu. Ma'ana har ya zuwa ya kai yayi ittisafi, har ya zuwa ya ta tahiya ya ta tahiya har wato iyaka ka tai. To muddin ɗan adam wato iyaka ga rayuwar shi bai bi hanya irin wannan ba wanda zai kai iyaka akan haka, rayuwar shi wato tana bisa haɗari. Yanzu irin wannan saukarwa ne na al'azizu wanda ya zan buwayayye, ar-rahim wanda ya zan mai jin kai bi khalqihi wato iyaka ga halitta ta. Domin da shi ce iyaka saukarwa ne na al'azizu buwayayye, to menene ya zan saukarwa? Shine iyaka Qur'ani. Wane ne ya zan ar-rahim? Shine Allah bi khalqihi wato iyaka da halitta ta. Domin shi Allah to fa innahu hablullahi ya'tasimu bihi ad-dalibu. Shi Qur'ani igiya ne na Allah. Ad-dalibu wato ma'ana ɗalibuhu mai biɗa shine iyaka Allah. Ko ko duk mai to iyaka gaskiya ya'tasimu yana biɗa tsari wato iyaka ma'ana yana kama Qur'ani yayi ta tahiya ta tahiya a hankali a hankali bil ibadati wato iyaka duk da wato wal amalin bi da yin aiki da shi iyaka har ya sadu da Allah. To shi wannan Qur'ani inji Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa litunzira don ka
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
To litunzira, don ka gargaɗantar da to ƙauman mutane, ayyuhal muhadab, ya kai wato abokin magana, ko ya man yaliqu wato iyaka bil khidab, ya wanda ya dace da wannan magana, ko ya Muhammad, don ka gargaɗantar da wato iyaka ƙauman wato mutane, ma'ana ka ja kunnensu, wanda aba'uhum ubanninsu ma unzir ba a gargaɗantar da su ba, ma'ana lam yunzaru ba a gargaɗantar da su ba fi zamanin fatarata a cikin zamanin fatara, alhali fahum gafiluna anil imani, su suna maraukani wato iyaka gabarin imani, suna maraukana an imani billahi gabarin gazgantawa da Allah, wa anil imani wato iyaka bi jami'i kutubihi as-samawiyya, wa anil imani wato iyaka bi rusulihi, suna wato maraukana gabarin gazganta ga dukkan manzanni ne, wa anil imani bi yawmil akhir, suna kuma maraukana ga ranar tashin kiyoma, wa anil imani bil qadri khairihi wa sharrihi, wato iyaka suna maraukana gabarin gazganta bil qadri khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi. Ka gargadantar da su. Wa an rushdi, sun raukana wato iyaka gabarin shari'a, ba su san wato abin da ake ce ma shari'a ba. Wa tauhid, sun raukana wato iyaka gabarin tauhidi, wal ba'su da tashin iyaka kiyoma. Su waɗannan waɗanda aka siffanta akan haka, Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa alƙaulu, zance wanda yake cewa la'amla'anna jahannama laqad haqqa haqiqan ya wajaba ala akasarihim a bisa dukkan mahiyawansu. To da Allah ya kawo su wannan iyaka lamirin ya an buge su ɗiyan kaɗe wato iyaka na dukkan kowane iyaka zamani. Zancen nan wato iyaka me da Allah ya ce la'amla'anna jahannama, to shi ya wajaba ala akasarihim a bisa mafiyansu. Domin akasarul mukallafina fi kulli zamanin, mahi yawan dukkan mukallafai na kowane zamani, fal aqallu muhattamun imanuhu, mahi karanci shine imanin shi wanda ya zama wato iyaka abin wajibta, wal akasaru muhattamun kufruhu, amma wato mahi yawan su kafircin shi shine abin wajibtawa. Shine kaji Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa nan a nan wato iyaka me zancen nan ya sauka ala akasarin. Kowane zamani da kake gani ana kira, za ka samu dukkan mukallafai. To su waɗannan waɗanda aka kallafa ma wato iyaka hukunci iyaka na shari'i, sai ka samu mafi ƙarancin su wato iyaka imani ne shine wanda ya zan abin wajibta, wanda za ka ga su ne ‘yan kaɗan ba ka rasa ba. Sai ka same wato su ko akasaru, su ne za ka same su kahurcin nasu su ne iyaka mahiya. Haka za ka samu kuma inkarinsu su ne iyaka wato iyaka mahiya. La yu'minuna wato iyaka ba su garganta bi inzarika iyahum da gargaɗinka wato iyaka zuwa gare su. To akasaru mahiyansu ƙaulul azabi, zancen azaba, ai la'anna jahannama wajaba alaihim, ya wajaba bisa gare su. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan. Haqiqan akasarul mukallafina fi kulli zamanin, mahi yawan dukkan wato iyaka waɗanda aka aza ma takalifanci iyaka na kowane zamani, mun ce wato fal aqallu muhattamun imanuhu, amma wal akasar wato iyaka muhattamun kufruhu. To mun sanya aglalan ƙuƙumi a cikin wato wuyayensu, bi an tulummu ilaiha al-aidi, a taro hannayensu, a zo wato iyaka a sarƙe su iyaka ga wuyayensu. Fa hiya su ko hannayen nan nasu majmu'atun wadda aka tara ne ilal azqani zuwa ga haɓoɓinsu.
Fahum, su ko haɓoɓin nan, muqmahuna, abin ɗaukaka wa ru'usihim, kawunan su ne. La yastati'una khabdaha, ba su da ikon wato iyaka su ɗan lanƙwaso kan nasu ko duƙowa an hangare shi an yi sama da shi. To ji wato iyaka yadda Allah iyaka yake wannan iyaka tamsili. Amma kafin wato iyaka mu kawo muhallu iyaka shahid. Wannan aya ko da yake iyaka ta sauka ga to iyaka su Abu Jahil. To wal ayatu, aya an ta bi itibarin lafzi, ga la'akari da lafazin aya ake aiki da shi, wato ba bi itibarin sababin nuzul ba, ba shi ake aiki da shi ba. Wata rana Abu Jahil suna zazzaune suna hira da shi wato iyaka da Walid ibn Mugira da Utubatu. Sai Abu Jahil ya rance ya ce radda duk ya ga Muhammad yana iyaka sallah, zai ɗauki dutse iyaka sai ya aza goshi ne ƙasa sai ya kwankwace kan nan. To ran nan iyaka ko da suka assaka sai suka ji sautin Annabi yana sallah. Da dai suka ji sautin Annabi yana sallah sai suka yi wato ruga da gudu suka je, suna da yawa. Da suka je sai suka yi tsaitsaye. Abu Jahil ya dibi wani dutse ya ce aza mai ga kai. Aka tattalo dutse aka aza mai. Ya miƙa yana tahiya, yana tahiya, ko da ya kai wato iyaka ga manzon Allah, gashi yana kallon manzon Allah. Sai hannun nashi sai ya gwarke, sai ya shige kenan, ya shige kenan. Sai wato iyaka yo haka. Sai dutse wato iyaka yana shirin rinjaye shi baya ya gaba, wato iyaka ji za a kare mai tsara kuma ai haka ji za a kare shi. Wato iyaka yana ta mai, yana ta tagani, yana ta iyaka mai iyaka lato, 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 lato. Yo baya. Sai da suka zo suka maza maza suka riƙa mai iyaka suka yi ta mai ta ƙwalla. Sai Ibn Hisham ya kaza, ya kaza ka kasa. Sai Walid ibn Mugira ce to, don Allah gudu ka ba wuri. Ni zan kwankwace mai kai iyaka tun da kai ka kasa. Shi kuma ya dibi nashi dutse ya ce a tattala a aza mai. Shi kuma aka tattala aka aza mai wannan dutse ya je ya tunkari Annabi. Da ya tunkari Annabi sai Allah ya makantar da shi, gashi yana jin karatun Annabi amma bai gani ne. Ya rasa, ya ta da gainiya, ya ta da wara, ya ta da in ya kai ya dawo, ya kai ya dawo. Har sai da suka kira shi suka gane lallai bai iya zuwa jefa ma Annabi wannan dutse iyaka, shi ma wani hali ya amina. Daga nan wato iyaka ya dawo. Ko da ya dawo wato iyaka yana ta makyarkyata, dutsen ya rinjaye shi. Sai da suka riƙa mai suka ɗauke mai. Sai shi kuma Utubatu ya kuma wato iyaka ce ka duk wannan sakarkari ne aka raga maza. Ku bari ni zan hushe kan nan. Ya nuna dutse nashi ya ce aza mai. Aka aza mai, ya tashi ya je wajen Annabi. Ko da aka kai, yana kaiwa wajen Annabi an ga ya saiti da Annabi. Sai kuma gashi an ga yana dawowa baya baya, yana dawowa baya baya, yana dawowa baya baya. Yana kawowa daidai wurinsu sai dutse ya rinjaye shi baya sai faɗi rim. Sai ya some. Sai suka kama iyaka mai, suna mai hita suna yayyafa mai ruwa, suna mai hita suna yayyafa mai ruwa. Can sadda ya horhoro suka ce, "Utubatu, ya aka yi ka kasa? Ga ka mun ga ka kai wato iyaka gaban namiji, ka jefa dutse aka sai kasa." Ce, "Kai, ai wani irin raƙumi na gani tsakanina da shi. Da na matsi raƙumin nan, da raƙumin nan ya cinye ni. Shi ne sai ko ka gami wato iyaka wato nawo baya." To shi ne nan siffar wannan dutsen ne ga zahiri wato iyaka ne ake siffanta haka. Amma kuma nan Allah yana yin iyaka aiki. Ka diba na kowane zamani, shi mai wannan zamanin yadda yake kiran iyaka mutane zuwa ga Allah, yadda yake kiran mutane zuwa ga gaskiya. Ka diba yadda yake shiryatar da su iyaka ga hanya. Amma an kawo wani irin hijabi wato iyaka an sarƙa, kuma hijabi ma'anawi ba hissi ba. An kawo shi an sarƙe shi nan ga wuyansu, an hangare wato iyaka kan nasu, ma'ana ba su da wani hankali, ba su da wani tafakkuri, ba yadda za a yi ka luratar da su, ka nuna masu hanyar ga to iyaka gaskiya, to iyaka su bi ta. To shine nan Allah yake kawo misali. Waja'alna, mun sanya suddan wani kariya koko daciya wato fi azaliyatina, tun a cikin azaliyanmu, min bayni aidihim, wato iyaka tsakanin gabansu, Wa baina imanihim, wato iyaka da imaninsu. Ka diba yadda muka sa iyaka wannan abin, ba yadda za a iyaka ka kaɗa ka raya, duk irin abin da ka ba su, ba su gaskata. Wa suddan, da wani wato ganuwa, min khalfihim, wanda ke bayan su, shine wai ilal abadi, har ya zuwa nan har abada, waɗanda wato iyaka mukallafai waɗanda za su zo nan baya. An sa wannan iyaka ganuwa har abada, wato ba yadda za a yi. Ya saddu ɗariƙa, wanda yake danna hanya, wato biduni wujudani imanihim, ba tare da samun imanin su, wannan shamakin ya hajjabe su, ganuwan nan ta hana wato iyaka imanin su. Nan kuma wato iyaka mukallafan kowane zamani. Aka ce mukallafi ya gama da kafirai da kowa da kowa, domin duk inda ɗan adam ya balaga, to mukallafi ne. In ma har ka ce musulmai da ana iya ganin wato iyaka su ne iyaka hukuncin addini ya shafa. Amma in ka ce mukallafi ya gama duk kuffare da kowa. Fa aghshaynahum, sai muka lulluɓe su, muka ruhe su, wato bi zulmatil bashariya, da duhu na bashariya, bashariyan nan ba yadda za a yi wato iyaka su ga hanyar gaskiya. Hum la yubsiruna dariqa as-sada, ba su ganin hanya wadda yake iyaka makatabtaciya, to iyaka wa sabilar rasha, ba su ganin hanya to iyaka wato iyaka shirata. Fadlan anil huda, balle ma har a ce wato iyaka su kama huda. To, wa sawa'un alaihim.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
To, wa sawa'un alaihim, to su waɗannan daidai ne bisa gare su. A anzartahum, yalla to ka gargaɗantar da su, wai inzaruka, sai ya nuna wannan fi'ilin da fa'ilin, ko da yake mahallin istifhami, wato iyaka yana nuna kamar akwai harafi na masdariya wanda za ka narke shi ka hito da mubtadan da labari. Shine inzaruka wa adamu inzaruka sawa'un. Ka sani wato gargaɗinka da rashin gargaɗinka wato iyaka duk daidai ne. Idan da za ka yi wato iyaka kana ta tafka musu gargaɗi ko ma ka bar gargaɗin, duk wato kunnensu daidai ne. Shine am ko dai lam tunzirhum, ko baka yi musu gargaɗi ba. La yu'minuna, wannan ba su wato gargantawa bi inzarika, da gargaɗinka wato iyaka da jan kunnen da kake musu da kiran da kake musu iyaka zuwa ga hanya. To haza kashfun li haqiqati amrihim, wannan yayewa ne da kuranyewa ne ga haƙiƙanin wato iyaka al'amarinsu, wato wa aqibatuha, da kuma iyaka ƙarshen iyaka lamarinsu. Shine iyaka kawai iyaka aya ta zo ta nuna. Allah tabaraka wa ta'ala ce ka sani, innama tunziru man ittaba'a zikira, wannan da ya bi wato iyaka Qur'ani, ga duk abin da Qur'ani ya kira su gare shi, da abin da Qur'ani ya musu gargaɗi, ga abin da Qur'ani ya hane su wato iyaka gare shi, su suka bi shi. To shi wannan wanda ya zan haka, shi ɗai ne iyaka yake garganta kuma shi ke karɓar wa'azi. Ma'ana, la yantafi'u bi inzarika illa man amana bil Qur'an. Ba mai amfani da gargaɗinka da jan kunnenka sai wannan da ya yi imani wato iyaka da Qur'ani, kuma sannan ya yi imani da Qur'ani bil mudawamati alaihi, da dawwama da imani da Qur'ani. To shi kawai ke jin gargaɗinka wato iyaka, kuma shi ke imani ga duk abin da kake kiransu. Bayan wannan, wa khashiyar rahmana, ya tsoraci mai rahama, bil gaibi, wato bi nurin gaibiyin, Da wani haske wato iyaka can cikin gaibi, wato iyaka ya tsoraci ubangijin shi, ya tsoraci, to shi ɗaya ke wa'azantuwa, shi ke gargaɗantuwa, shi kuma wato ke sallama ga duk abin da kake kiran shi. To wannan iyaka kamar Allah tabaraka ta'ala yana magana ne kai da kake jin wannan magana da kai ake. In kana kiran mutum ga zuwa gaskiya, to iyaka ana faɗa ma iyaka ga dai wanda iyaka ke jin kiran da kake yi. Duk wanda ya zan saɓanin shi, wato ba ji za shi ba. Khafahu wa lam yarahu, wanda ya to ya kai ya tsoraci shi Allah, amma kuma tare da haka bai ga Allah ba, to shi ɗai ne. To waɗanda suka zan abin siffantawa da wannan siffa, fa shurhu, kai mai albishira to bai magafirtan, ma'ana bi wujudi da samun magafirtan gafartawa ajarin da kuma wato jinga karim mai kyau, huwa aljanna, shine aljanna. To su waɗannan almawsufuna bi hadhihi sifa, Allah tabaraka ta'ala ya ce inna lallai nahnu mu dai nuhyil mauta, mu ke raya iyaka matacci. Kamar an aka bi yadda wato iyaka Shehu ya kawo ce bil ba'si, da tashin kiyoma, iyaka mu mai da wato iyaka rayuwarsu kamar irin yadda suka rayu ga duniya, don mu saka mu kowa wato iyaka ga irin abin da ya aikata. In alheri ya aikata, mu saka mai da shi, in kuma sheri ya aikata, mu saka mai. Bayan wannan, wa naktubu, muna rubutawa, ma qaddamu, abin da suka shuɗar da shi, fi hayatihim, a cikin rayuwarsu, min khairin, na alheri duk kaf muna rubuce shi, wa sharrin, wato iyaka ko na sheri, liyujazu, don a yi masu sakamako, alaihi, a gare su, ba'da mautihim, bayan mutuwarsu. To wannan wato iyaka mai hadisi, ayar da take fasarta wannan ayar Qur'anin, hadisin kai da ke fasarta wannan ayar Qur'ani, ko ka ce wannan ayar Qur'anin hadisin da take fasartawa, hadisin da ke cewa man sanna sunnatin hasana ko man sanna sunnatin sayyi'a, to ka tahi iyaka gaba ɗaya ka tahi da shi. Idan mutum wato iyaka nan ga rayuwar shi, sai zan ga rayuwar shi ilimi ya mai amfani, kuma ya ta karantar da mutane ilimin nan mai amfani, aka samu ahwalu masu kyau, ɗabi'o'i wato iyaka masu kyau, aqwalu masu kyau, a'malu masu kyau, kuma sannan duk ilimin su ya mayar da su wato iyaka ga Allah, ba sheri wato ga ilimin su, duk ko da sun wuce, duk waɗannan da suka yi karantarwa iyaka aikata ya aikata har tashin duniya, duk abin da waɗannan suka yi iyaka sai an fara rubuta mai, yana kuma can cikin raura. Idan ko malami wato iyaka karantarwa iyaka da ya sai zan sai muguwar hasada, sai jewa, sai keta, sai jehe-jehe, wato sai yaudara, sai biɗan kuɗi, wato iyaka sai hanci, sai kai mutane ga duniya, yana can cikin wato iyaka kabari, duk almajiransu shi ma za su koma masu yawan bala'in hasada, masu yawan bala'in son duniya, masu son dukkan wannan ɓannar da yake yi, duk almajiran sai sun koma, yana can lahira iyaka wannan abin na isan mai. Idan mutum ya wallafa littafi, in dai littafin shi da ya wallafa ya nuhi Allah kuma yana tare da Allah ya wallafa shi, duk manfa'an nan littafin nashi, duk wani abin nan da ya bari wanda ya yi amfani da shi, duk ladaddakin nan yana ce aka ana ta kai mishi ladashi. Haka nan idan mutum ya rubuta littafi bisa ga nafsu, ya zama to iyaka duniya ya fuskanta, duk dai ga abubuwa na duk wanda ya karanta wannan littafin, shi ma nafsu za ta kama shi da duk yadda yake iyaka haka ya kame mai karanta littafin nan zai koma, shi ma wannan sherin yana nan yana tafiya ta iyaka sa shi. Wanda ya ba da gida hubusi, to shi ma ana ta rubuta mai lada ilak. Wanda ya dasa itaciya, ita ma ana nan ana ta rubuta mai lada ilak. Wanda ya gina masallaci lillahi billahi fillahi, shi ma ana ta kai mai lada. Wanda ya gina masallaci da niyyar iyaka ya samu zuhuri, wato iyaka a faɗi, iyaka a yi ta mai ya samu yabo da komi, shi ma wato iyaka gashi masallaci ne amma sheri yake ta isa shi iyaka ya tahi. To haka nan wanda duk ya assasa wato iyaka hanya ta sheri, kowace irin nau'in wato iyaka hanya ce, ya wuce, amma kuma ana nan ana ta rubuta mai iyaka sherin shi, waɗannan da suke aikata sherin nan da suka bi shi suka yi koyi da shi ilak har ya zuwa iyaka ranar tashin ƙiyoma. Shi da kaji nan inna nahnu nuhyil mauta, amma wani li ba'asi shi da sai ya ɗine lunajazihim wa naktubu, sannan muna rubuta fi lawhil mahfuz ma qaddamu, wato ma asrafu, Abinda suka riga sun shuɗar da shi fi hayatihim, a cikin rayuwarsu, min khairin, na alheri ne, za mu rubuta shi, ma'ana iyaka ana ta rubuta, mu Allah, mu su Allah muke ta rubuta shi. Wa sharrin, da shari, wato iyaka muke ta rubuta shi, li yujazu alaihi, don a saka musu akan wani abu. Saboda haka ga rayuwarka ka san abin wanda wato za ka bari, ka sani bisa rayuwar nan taka da kake ta bisa haɗari kake. In wato Allah kake bi daidai, wato ya ka aka yi ta koyi da kai, alheri sai zai tafi ka ko ka mutu. In kuma wato karkatattar hanya kake bi, ya ka almisali, shi ma sheri zai ta ishe ka ko ka mutu, kuma kowane irin nau'in abu ne kake. To shi ne wato ya ƙara kawo takidi, muna rubuta wa asaruhum, da kuma wato ya ka asaruhum, ayyukansu, shine gurabunsu waɗanda suka zan sun bari, allati yaqumuna, wato ya ka wato ba'duhum, waɗannan asaru ɗin waɗanda suke tsayuwa bayan su, minal hasanati, shin abin wato ya ka duk na hasana ne gaba ɗaya, au gairi ha, ko wani hasana ne na sheri, duk wato ya ka za mu rubuta su. Ana kuma ta iyaka buɗe wato ya kame fayil ɗinsu, ana ta rubuta musu wannan wato ya kame asaru ɗin. In alheri ne ka rayu da shi ga rayuwarka, kuma aka gaji wannan alherin, wato ya ka za a buɗe fayil ɗinka, duk wanda ya aikata wannan alherin sai an fara rubuta ma lada. In kuma sheri ne wato ya ka kai abin nan, za a buɗe fayil ka, duk wanda ya aikata wannan sheri sai me. Yanzu diba da kyau ka gani, duk wanda ya yi sallah, duk aiki na zahiri wanda ya shi, ba a fara rubuta mai lada sai an fara rubuto manzon Allah, sannan a fara rubuto ma sahabbai. Ai ta tahiya, ai ta tahiya, har a kawo ga bayin Allah zamaninka. Sannan kai da ka aikata abin, sannan sai a rubuta ma. Duk wanda kan kadara, duk wanda ya kashe wani, da shi da ya kashe wani ba a rubuta mai zunubin ya kashe wani, sai an fara rubuto ma ƙabila zunubin kashi. Ai ta zuwa, ai ta zuwa, sannan shi wannan da ya kashe wannan, sannan sai a rubuta mai, wato ya ka zunubin kashi. To kowane irin nau'in zunubi haka yake, ya abin ya tayi, shine wa asaruhum, shine asaru. Wa kullu shay'in, kai dukkan komi, mimma ya taqarrabuna bihi ilaina, daga abin nan da suke biɗa kusanci da shi zuwa gare mu su Allah, za mu sa iyaka ahsainahu, duk mun lissaye shi kaf ɗin shi, wato iyaka an rubuce su, kuma wanda duk ya aikata wannan abin iyaka sai an wato iyaka mai rubuta mu shi wancan da ya fara gabatar da wannan abin har zuwa wanda ya aikata shi, shine ahsainahu. Wa ahsaina kullu shay'in, inji Allah tabaraka wa ta'ala ce mun rubuce komi, mun kiyaye komi, mun lissaye komi, labaɗanahu, mun kiyaye shi, wato ahsainahu. Wannan ya zo babin iyaka tanazu'i ne, amma ga shi, shi wato iyaka Shehu ya hitar da wato fi'ilin. Wai ma'ana kullu shay'in ahsainahu. Ahsainahu jumla ce mufassara la mahalla laha min al-i'rabi, wadda take fasarta wato amilin da ya yi aiki ga kullu shay'in. To sai shi wato ya kama shi sai ya fasarta cewa ahsaina kullu shay'in, shine labadanahu, ahsainahu. To alhali ga ƙa'idar masu nahawu ba a tara mufassiru da mufassaru. To amma shi wannan saboda halin tafsiri ne, shine sa sai ya hito da wato ya bayyanar da mufassiru da mufassaru. Mun rubuta shi fi imamin, a cikin littafi, mubinun, bayyananne, ko menene iyaka yana cikin me, huwa lawhu al-mahfuz. To bayan wannan iyaka ayyuhal muhadab, ko ya rasulul waqt, warau ka sanya masalan misali lahum gare su ahlu Makkah, mutanen Makka. Ashabul qarya shine wato ma'abuta alƙarya, to ka buga misali ga mutanen alƙarya, ga mutanen Makka. Kuma an haɗu wannan mutanen Makka a kowace alƙarya daga cikin alƙaryu wato ya kame, domin ita Makka kamar ita ce helkwata iyaka Allah na magana ne da an ce mutanen Makka ana magana da duk mutanen duniya. To laraba Allah ya buga masalan misali da ahalin Makka, liyatafakkaru, don su yi tunani, annallaha, lalle Allah sayahlukuhum, da sannu a hankali Allah zai halaka su. Ma'ana jama'a, kowace alƙarya da sannu zai halaka su.
Waɗannan al'umman in ba annabi ne Allah ya aiko musu da shi, daga nan ba su gaskanta shi ba, su yi imani da abin da ya zo musu, jawo dukkan lamarin shi, to da sannu Allah zai halaka su. Idan wato mai lokaci ne Allah ya zo da shi, wato ya kan sai ba su sallama mai ba, ba su imani da shi ba, ba su karɓi abin da ya zo da shi ba, ba su jawo ga abin, to da sannu Allah zai halaka su. Kama halaka ahla hadhihi alqarya, kamar yadda Allah ya halakar da mutanen wannan alƙarya. Hiya qaryatu Antakiyatu, ita ce alƙarya Antakiya. Min quran nari, in ji shehu ya ce su ko suna daga alƙaryu na wuta. Akwai alƙaryu waɗanda yake nan duniya suke. Su wannan alƙaryun in kana ɗan aljanna kar ka kurkura ka je wajen su. In ka kurkura ka shiga wannan alƙarya, kana kaiwa gare ta kana kowa da wuta. Ar-rasulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce arba'u quran, alƙaryu guda huɗu, min qural janna, suna daga cikin alƙaryoyi na aljanna. Akwai alƙaryoyi na nan cikin duniya waɗanda yake su waɗannan alƙaryar duk wanda ka gane shi ɗan aljanna ne. Ko ɗan wuta kake ka tashi ka koma wajen wannan alƙaryar ka shige su, to za ka koma ɗan aljanna. Kamar yadda ka san ko ɗan aljanna kake, in ka tashi ka koma ga waɗancan alƙaryar kana koma ɗan wuta. Makkatu, Makka tana daga ciki. Wal Madinatu, Madina tana daga ciki. Wa Baitul Maqdis, da Baitul Maqdis, wa Sana'ar Yaman, da Sana'ar Yaman. Duk wanda ya tashi ya hijira ya koma can ya zauna, ko ɗan wuta ne sai ya koma ɗan aljanna. To wai ana kawo mahallin shahidi idan wato ya kada shari'in lokacin sirrin wurin yana nan. In kuma sirri ya tashi ya cira ta ya koma inda ya koma, to wannan alƙarya iyaka alƙaryar nan wato iyaka nan ne sirri yake, nan ne iyaka yan aljanna suke. Ko da ɗan wuta ne ya tashi ya koma ga wancan alƙarya, to iyaka lalle ya koma ɗan aljanna. Kuma wanda ke wannan alƙaryar, akwai alƙaryu nan cikin wato iyaka duniya suke, wanda yake iyaka alƙaryu ne ba abin da ake ciki aka in ba kafirci ba da dukkan sabon Allah kowane irin nau'i, da ka tashi ka koma can ka koma ɗan wuta. Wa ƙuran, akwai alƙaryu guda huɗu, min ƙuran nari, wata iyaka alƙaryoyi ne na wuta. Anɗakiyatu, Anɗakiya tana cikin da duk wanda ya kurkure ya koma ga wannan alƙaryar ya koma ɗan wuta. Wa Umuriyatu, da Umuriyatu, duk wanda ya tashi ya koma ya je can ya koma ɗan wuta, ko da kuma me yana cikin aljanna. Wa Qusɗanɗiniyatu, da Qusɗanɗiniyatu, duk wanda ya tashi ya koma can ya koma ɗan wuta. Wa Zafarin Yaman, da Zafarin Yaman, duk wanda ya je can wurin ya kare misali ɗan wuta ne. To wai ba a ce ya kawo waɗannan alƙaryun kaɗai ba, suna nan wato ya kaga kowace ƙasa ana irin samun irin waɗannan alƙaryu. Kai ka san wata alƙarya in ka je daga zuwan ka za ka ishe ya kawo wato kaga duniya ɗai. Magana harka Allah, a samu harka Allah daidai a zara babu ita. Wata kawar ƙarya iyaka duk yadda zamani ya lalace ka ce ka daga zuwan ka ce a waɗanda yan aljanna ne. Ai wannan in ba musulunci ba ma aka sani dukkan lalacewar duniya yadda ake ganin lalacewar ta. Amma ko wata alƙarya ko ka san dukkan musulmai ne iyaka suke zaune cikin ta, amma daga zuwan ka iyaka kana zuwa sai ka ji imanin ka ya sanci. Ƙaryatun, wata alƙarya guda fil Yaman, alƙarya ce guda a cikin Yamai take. Yuqalu laha, ana cewa gare ta Zafaru, akasu Sana'a, kishiyar Sana'a koko iyaka wato ya kame. Hadhihi quran, wannan alƙaryu ne min quran jahannama, duk suna cikin alƙaryun wutar jahannama. Duk wanda ya je su ya ga zama ɗan wuta. Alu Andakiya, mutanen Andakiya, humul ladina nazala bihum Musa, su ne waɗannan da Musa ya sauka wato gare su, walhilu da Halilu. Laifa sun biɗi wato su saukar da su baƙunci, su ba su wato ya kame abincin baƙunci. Fa abawa, sai suka ƙi wato ya suka ƙi saukar da su baƙunci, kuma suka hana musu abinci.
An yulayyifuhuma, to iyaka su saukar da su baƙunci kuma su ba su abinci. To lamma nazala hadhihi al-aya, ana nan, ana nan, sai wato iyaka ana nan zamani mai tsawo, zamani mai tsawo, tun daga zamanin Annabi Musa har sai da wato iyaka mai kai zamanin Annabi Isa, har zamanin manzon Allah ya bayyana. Jama'u kasiran min al-amwali, su mutanen Anɗakiya sai suka tara zai yawa na dukiyoyi. Sun zaci harkar Allah, to iyaka suna zaci harka ce ta duniya. Harkar Allah iyaka har abada ba harka ba ce ta duniya. In kau duniya ta fara shiga harkar Allah, to Allah zai bar wurin. Auqaru ibila, sun nauya yadda raƙumma, suka tashi suka kawo nauyin raƙumma, suka kamar yanzu a ce sun wa motoci lodi, lodi, lodi na dukiya. Fatawa ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qalu, suka ce, ya Rasulullahi, nashtari minka nuqdatan wahidatan faqat minka ya Rasulullahi, domin Alqur'anu zammana. Ya Rasulullahi, za mu sayi martaba guda gare ka, don Qur'ani ya zage mu. Dalilin wannan zagin da Qur'ani ya yi mana, wato iyaka sai ya zan wani aibi ya tabbata gare mu, wato iyaka me wannan abin wato iyaka ya ƙi goguwa gare mu, ko muna son iyaka duk wanda ya gane mu da wannan aibin yake ganin mu. To muna son aibin nan da Qur'ani ya zage mu da shi, iyaka mu goge wannan abin. Duk wannan dukiyar da muka kawo ma, mun kawo muka cin hanci. Kai kau wato ka sa hannu, wato iyaka ka rubuta mana martaba ta daraja da yabo da komai da komai, duk zagin nan da Qur'ani ya mana iyaka a bar mu da shi. Sun zaci harkar me ta haka ne. Kamar Annabi ya ce, to ina zagin da Qur'ani ya yi muku? Qur'ani ya ce, wa abau an yulayyifuhuma. Wannan zagi ne da Qur'ani ya mana. Sai suka ƙi wato iyaka bayan Allah yardajji na Allah waɗanda yake zamaninsu duk wanda bai yarda da su ba, wato iyaka har abada to iyaka ya saki arzikin shi na duniya shi da lahira. Wai su suka guda, sannan kuma suka saukar da su baƙunci, suka ƙi wato iyaka ba su iyaka mai abinci. To su ba sani ba annahu, yadda lamarin da sha'ani yake, la hajata lahu fid dunya. Duniya banza, duniya wohi. Duk mai son duniya kare ne lalatacce, ɗan banza koma baya. Kuma ma Allah dan mai son iyaka duniya da duniya iyaka da mai son ta. Annahu la hajata, shi yadda lamarin da yake da sha'anin da yake, ba buƙata lahu ga Annabi fi duniya, ga duniya. Duniyar mi hadda za a ce a zo a haɗa iyaka Annabi iyaka da duniya? Duniya bakin banza ma da take. Duniya iyaka in baccin tana kasuwa wanda yake duk na Allah iyaka nan ne yake samun kusanci ga Allah. Har me ake iyaka da duniya? Walaysa lahu an yubaddilahu min indi nafsihi. Ya hurhura shi wato nan gun gehen kai ne ba shi wato ga Annabi wai ya ce wancan zagin da Qur'ani ya yi ma Anɗakiya iyaka ya hurhura wannan wato iyaka min ko ma bayan can da Qur'ani ya ɓata iyaka ya mai da ita mai martaba ba shi ga Annabi. A Rasulu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ruwa ya ce, "Kai, kai, kai, tashi wuri." Wato iyaka ne misali. Abu ne wanda yake tun cikin azaliya haka halara ta riga ta rubuta ta samu kusa ɗan. To ni zan zo in canza wannan iyaka abu? Wa ahlu Anɗakiya humul lazina, su ne waɗannan daraballahu bihim masalan. Su ne wani wanda Allah ya buga misali bihim da su, li ahli Makka, ga mutanen Makka. Ya ce to ku mutanen Makka, yadda mutanen Anɗakiya suka halaka, wala sai kun halaka. To wai ba ana magana iyaka mutanen Makka ba, duk wanda ya zan ya ƙi bin manzo ne iyaka na misali, wallahi bai da tsira. Ko uban wane ne, kuma komin girma ne, komin mulki ne, komin kuɗi ne, wallahi ba shi da wata hikima iyaka sai bin manzo ne. Ba wani wato mai daraja, ba wani mai girma iyaka da misali sai bin Allah, sai bin manzo. Ba wani mai muƙami, ba wani mai daraja, sai dai ka zo ka bi wato iyaka mai lokacinka. Komin iliminka, iliminka na banza ne. Komin kuɗinka na banza ne, komin mulkinka na banza ne. In baka bi mai lokacinka ba iyaka ka yi wato iyaka hasarar duniya ka wato iyaka da lahira. To shi ne ya ce, iz yayin da al-mursaluna abin aikowa ja'aha ya zo mata, su ne rusul Isa.
Su ne manzannin Isa. Iz yayin da
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
To, iz wato tun zamanin da arsalna ilaihim sunaini, wai ma'ana wa zakur, ka ba da labari tun zamanin da Musa Allah muka aika mutum guda biyu zuwa gare su, su mutanen Anɗakiya. Fa kazzabuhuma, sai suka ƙaryata mutanen guda biyu. Fa azzazna, muka ƙarfafo, bi salisin, da na uku, wato ya ka zuwa shi ma ya zo manzo bayan wancan guda biyu ɗin ga mutanen Anɗakiya. Faƙalu, manzannin da suka zo sai suka ce, inna, haƙiƙan mu, mursaluna, abin aikowa ne, ilaikum, zuwa gare ku. To Isa, annabi Isa, lamma sadda allamahu Allah, Allah ya sanar da shi, annahu, wato ya ka sai rufu'uhu, da sannu Allah zai ɗaukake shi, ila sama'i, zuwa ga to sama. Farraqa rusulan, sai shi annabi Isa sai ya rarraba manzanni, ilan nasu, zuwa ga mutane, sai ya raba su, wannan aika suna, wannan aika suna, wannan aika suna. Yad'unahum ila alkhair, suna kiran su zuwa ga alheri, suna kiran su zuwa ga abi Allah, sannan kuma wato a yi imani da annabi Isa, kuma a yi imani ga duk abin da wato ya ka annabi Isa ya zo da shi, da abin da ya hore su, da abin da ya azza su gare shi. To fa arsala, sai annabi Isa ya aika isnaini, mutum guda biyu, ila Anɗakiya, zuwa ga Anɗakiya. Annahuma yad'unahum, su lalle suna kiransu, ila tauhidi, zuwa ga tauhidi, wal imani, suna kiransu zuwa ga yin imani, billahi, ga Allah. Falamma ataya, yayin da manzannin nan guda biyu na Isa waɗanda aka aike su ga birnin Anɗakiya suka zo, laqiya ra'iya ganamin, sai suka gamu wato da makiyayin tumaki. Yuqalu lahu, ana ce mai da shi Habibun Najjar, Habibun Najjar, wai wato Habibun kafinta. Saboda ya ga wannan lokacin ya yi suna, duk gunkin da za a sauka saka ma, in ba Habibu ya sassaƙa ma wannan gunkin ba, bai kyau. Ashe wato ya ka nan wurin ya ka ɗan aljanna ne. Yau wato ya kame da suka haɗu da shi. Fada'ayahu, sai suka kira shi, ilal imani, zuwa ga imani, billahi, ga Allah, wa bi tasdiqi, wato ya kame Isa, da gaskantawa da Isa, wa bi tasdiqihim, wato kuma da gaskanta su, wato ya ka bi annahum rusul Isa, don su wato ya ka manzannin Isa ne. Wa qala lahu, sai suka ce gare shi, mu nan da kake ganin mu manzannin wato Isa ne, kuma muna kiran ka iyaka zuwa ga Allah, nahnu nabri'ul akmaha, wanda aka haihe shi da makanta, ko da uwar shi ta haihe shi makaho, ta haihe shi wulil, to muna warkar da shi kuwa mai gani. Wal abrasa, mu nan da kake ganin mu, wanda aka haihe shi yana kuturu, wanda to ya kano misali yatsun shi ke ƙiƙƙillewa ya dunƙule, da ajazamu, wanda ke kukkumburewa ya faffashe, muna warkar da shi. To wannan ciwar wata ne har yanzu ba a samu wato ya ka alausa da tura sun warkar da wannan ciwo ba, duk shaidancinsu. Daga nan wa fa'ala zalika, ya kawo masu akamahu, wanda aka haifa da makanta, balle wanda ya makance da baya, ya kawo masu abrasu da ajazamu, duk gaba ɗaya suka aikata su suka warke. Fa amana bihima, daga nan sai ya gazganta da su, ya tabbatar da manzanni ne. To dama shi mai lokaci da ka gazganta da shi, to yanzu za ka ɗanɗani zauƙin abin da yake ɗauke da shi. Amma in baka gazganta da shi ba, to ina za ka san shi? To haka ya kame ba annabi yake. Fadakhalal qaryata, daga nan kaga sun samu mutum guda nan, sai suka shiga iyaka birnin alƙarya Anɗakiya. Wasara yad'una nasa, sai suka koma suna ta kiran mutane ilal iman. To fi zamanin Isa, a cikin zamanin Isa, ba'alun nasu, sashin mutane, ma'ana za a samu a kasa mutane, duk mutanen wannan zamanin a kasa su uku. Yuladu akmahu, sai a haihi mutum kan shi mulmulalle, ba huska, ba idanu, ba komi. Wato aka yi misali, ko alamun inda ƙwayar idanu suke babu.
Laysa lahu mahallul ainaini, bigiren idanu guda biyu babu, wato iyaka huska shi ta koma ƙota. Fa yashaqqanil mahalla, su ko sai su zo su caga mahallin idanu, sai su caga nan su caga. Wa akhazani tibnata, sai su riƙi wato iyaka gululu min ad-dini, wato iyaka na laka. Fa yal'anaha, sai su a'azza su, sai su a'azza su haka. Wayo da daga nan wa yad'u'ani Allah, sai su kama kiran Allah, sai su ta roƙo Allah, su ta roƙo Allah, hatta yasira mubsiran, har sai ya koma yana gani. Kuma in ya koma yana gani, in ya tafi shi kenan har abada abin ya tabbata. Ba wai iyaka abin zai mi. Wal abrasu kazalika, haka nan kuturu, haka za su kama roƙon Allah sai kowa fes. Khalqun kasirun, halitta cincirundo masu yawa, fatabi'uhuma, sai ya bi su. Duk wani mai matsala iyaka da ya rugo da gudu, da ya zo wato iyaka sai a rukar da matsala ta yi. Daga nan kawai iyaka duk in suka zo sai su yaye gari duk gaba ɗaya. Duk in suka zo sai su yaye gari, sai ƴan makara sabo wato ashƙiya kaɗai ne bai bin su. Daga nan almaliku sarki fasami'a bizalika, sai shugaban ƙasa sai ya ji wannan labari. Fada'ahuma, sai ya kira su. Faƙala lahuma, sai ya ce gare su, ma taqulani, menene kuke faɗa guda biyu? Antuma indakuma ilahun gairu alihati, cewa ku wai kuna da wani Allah, ni ba nau allola ba. To me kuke faɗa ya kaga wani irin allola kuke gari, har kuna da wani Allah ni ba nau Allah ba? To kaga ma wannan sarki ai da ɗan saura bai kai ga cewa shi ne Allah ba. Amma shi dai yana da Allah da ake bauta. Amma yaushe za a ce kai kana talaka ka ce Allahnka daban, ni Allah na daban, wai shi shine mai mulki? Ƙala, suka ce na'am, muna da Allah wanda ba Allahnka ba. Al'ilahu, suka ce wanda ya cancanci da bauta, muna faɗa ma sarki, suna faɗa ma shugaban ƙasa. Huwa allazi khalaqaka, shine wannan da ya halicce ka, wa khalaqa, ya halicce, hazihi aliha, ya halicci wannan gumaka da kake sake sake da kake bauta mawa. Kuma shi Allah nan wanda ya zan ya cancanci bauta, wa huwa allazi, shine wannan da khalaqa samawati, ya halicci sammai guda bakwai, wal arda, da ƙasai guda bakwai. Wa huwa allazi yarfa'u, shi ke amfanarwa kuma wa yadurru, shi wato iyaka idan wato an bi shi, wa yadurru, shi ke cutarwa in ba a bi shi ba. Amma kai ka san, amma alihataka, allolanka ƙarya su ne. Fala tanfa'u, ba ta amfani in an bi ta, wala tadurru, kuma ba ta cutarwa in ba a bi ta ba. Kai ka sani. Sarki ya ce, "Ni kuke gaya ma wannan magana?" Fa akhazahuma, ya kame su, wa ja'alahuma fi sijni, ya sa su a cikin gidan yari, ya ce, "Ku je iyaka da ku da Allah naku in ji. Ni za ku haɗa mai iyaka wannan magana?" Ya sa shi iyaka gidan yari, ya manta da su. Kuma ya hana wato iyaka kowa ma ko wajen me. Wato iyaka wani ya ce iyaka yana wani labarin su, balle a ci a hidda su. Ne shi gaba ɗaya sai sun mutu. Falamma aɗala fi sijini, sadda suka tsawaita a cikin gidan yari ba magana hidda su. Isa ya ji shiru, Isa arsala salisan, sai ya aika na uku, huwa Shamunu, shine Shamun. Liyu'addihima, liyu'ayyidihima, wato don ya ƙarfafe su, ya taimake su. Fa ata Shamunu, sai Shamunu ya zo, fa dakhala awwalan. Daga zuwan shi sai ya shiga tun farko ila sijini. Ya zo yana baƙo, wato iyaka sai ya shiga cikin garin, iyaka ba san da shi ba, har ya shiga har gidan yarin. Wa qala lahuma, sai Shamunu ya ce gare su, antuma misalu, ku ga misali, ma fa'altuma, abin da kuka aikata, misalu man kana aqiman, irin kwatancin wanda ya zan bai haihuwa, ya zan karariya tun da yake bai taɓa samun ɗa ba. La yuladu, ba a haihuwa, lahu, gare shi, ana nan fa wulida lahu mauludu, sai aka haihi abin haihuwa gare. Fa Harisa, sai ya yi kwaɗayi, ala hayatihi, akan rayuwa ta. Fa ad'amahu khubzan, sai ciyar da shi wato hoci, ko ciyar da shi masa, ko ciyar da shi ƙosai, ko ciyar da shi wato biredi. Yanzu nan ya dafa ya kashi da haihuwar shi, ya ce ka a bashi komi. Yadda to ya ka ɗan shekara 20 zai ci biredi, sai yaron ya ci wato biredi, don wato son yake yaron ya girma da sauri. Inda miladihi, nan sadda aka haife shi ya ce sai an yi haka. Ka san in ya shaƙe shi ya ce sai ya bashi wani biredi za a kwashe. Har sai ya mutu, da sannu zai mutu.
To antuma, ku kun zo wato kun haɗa ma wato shugaban ƙasa da rashin ladabi da rashin komi. To ai dole haka ta auku. Ai ba a yin haka. Law rafaqtuma, da dai sun rausasa, la'amana, to ya ka to da ya gaskata. La'amana al-maliku, da sarki ya abin nan. Ai mi kuke a hankali a hankali har bukatocinsu sun sha mai kai. Ta wajen bukatocin shi za ku kwashi ƙahu ne, ya gane bai da wayo da abin da ya riƙa ba su da wayo, ya ka dole ya sako ya kama Allahnku. Kun garaje. Walakin da'autumahu, daga dai kun kira shi sarki bi unfin, da tsanani. Daga dai sai ya ce, to ku tsaya nan ku saurare ni, ni zan shiga cikin gari in ga yadda zan yi. Faraja'a, sai Shamuna sai ya dawo, wa dakhala fi hashiyatil maliki, sai ya shiga ya zo wato aka ya zo wajen mi, sai ya fara shiga wajen 'yan sanda tuko. Duk a cikin wato aka ƙawancen wato aka duk sarki. In ya kai ya kama, ya kama, sai da ya kai IG. Kaga ya fara kusanta iyaka shugaban ƙasa, sannan sai ya kama wani mukami. Wa sara yatawaddadu lahum, ya koma yana ta nuna soyayya gare su, yana ta ba da haɗin kai gare su, yana ta komi. Wa yakunu ma'ahum fi kullu ma hum fihi, yana zama tare da su ga duk abin da suke cikin shi, ya kawo to yana fi. Idan suka duka suka yi ma gunki sujada, to ya ka almisali idan mutum ya minti 30, shi bai ɗaga sai ya minti 60. Kuma gashi ba gunki yake ma sujada ba. Wa yazhabu ila al-alihati, yana tahiya zuwa ga gumaka, yahduru ma'ahum, yana halartar gumaka tare da su, ka annahu ma'ahum, ka ce shi yana tare da su wajen bautar gunki, ana tare da shi fi dinihim, a cikin addinin su, amma bai tare da su. Wa huwa haqiqatun, shi ko ga haqiqa mu'minun billahi wahdahu wa rasulun, kuma shi manzo ne min rusul Isa, kuma yana cikin manzannin Isa. Fasara, sai ya koma ya taƙarrabu, yana biɗa kusanci ilaihim, zuwa ga wato ya kasu dukkan ma'aikata. Hatta zakaru ismahu, har sai da suka ambaci suna ne ga shugaban suka ce, akai ran kai daɗe, irin wani ya kamata ya ka ɗauko shi kamar shi ne mai shawara, ko ka bashi aka ministan tsaro, ko ka bashi aka ba, domin su ne ma'aikatan gwamnati na gaskiya na hakika, inda gaskiya kake so. Amma duk wani rai aka riƙe ganin shi ɗan zagon ƙasa ne, mai biɗa kuɗi ne, amma ga ni ɗan kasheninka. Lil maliki, suka faɗi haka ga sarki. Fada'ahul maliku, sai sarki ya kira shi. Fa zai inda mu da sarki ya kira shi, sai ya rabbanta nungun sarki. Sarki ya kama shi hannu biyu, ma'ana shugaban ƙasa. Wa sara, sai ya koma min julasa'ihi, yana daga cikin wato ya ka 'yan majalisun sarki nan inda wato ya kame yana 'yan hwadan shugaban ƙasa. Hatta sara min wuzara'ihi, har ya koma yana daga cikin mataimakan wato ya kame shugaban ƙasa. Wa ƙala yawman, ana nan da ya ga ya samu shiga, ya samu shiga, ya samu tamakkuni, duk abin da ya faɗi shugaban ƙasa na yadda. Sai ya ce wata rana lil maliki, ga sarki, kai balaga ni, labari ya iso mana, anna rajulaini, haƙiƙa ko wasu mutane guda biyu atayaka, sun zo ma huna a nan. Wa yad'uwanaka ila addini, suna kiran ka zuwa ga wani addini gairi dinika, ba irin addinin ka ba. Abin an yi haka, yana ce ma shugaban. Wa ilahin, suna kiran ka ga wani Allah gaira wato alihatika, ba allolinka ba. Wa ai haka? Wa habastuhuma, amma ka daure su. Qala na'am, sarki ya ce duk an yi wannan magana, kuma haza sahihun, wannan magana da ka ji wato aka magana ce ingantatta, duk an yi haka. Qala, sai Shamuna ya ce to abin da nake so da kai, akhrijhuma, fidda su.
صدق الله العظيم.